Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnati wa taba'a atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah, daga cikin abin da manzon Allah ke koyarwa a cikin wani tsangaya ta ƙoƙari shine yana koya ma jama'a cewa watan wannan na yi bayani a baya zan ƙara. Ƙoƙarin manzon Allah shine idan goma na ƙarshe ya zo, manzon Allah nesa nesa ma yake da mata, su ma matan sun fahimci idan goma na ƙarshe ya zo, abin da aka samu ana yi kullum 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 a shekara guda, yau wannan goman sai a ce mun yi haƙuri ka je ka kusanci Ubangijinka. Ba wai baya yi ba ne, amma a ƙara. Ita ma ta yi haƙuri ta koma ta kusanci Ubangijinta ta ƙara. Karki ce a'a a kwana 10 kullum sai dai kwanta ya taimu mun shari'a ta bacci. A'a, to ai ya raye dare, da rana kuma ki bacci ya ɗan yi bacci mana. Ke ma kin raye daren, da rana kuma a baki dama ki ɗan yi bacci mana. Idan muka yi wannan za mu samu dacewa. Bayan Allah, bayan haka, daga cikin ɗabi'u na sahabbai a watan tsangaya ta ƙarshe shine idan an ce maka za a fita yau za a gama azumi, to sahabbai sukan shirya su yi wanka domin zuwa a yi ibada da take da suna watan sallah ta ainihin idi. Da an ce maka kafin lokacin nan an shirya iyali, an kawo musu kayan sallah, an yi wa yara ado, kai ma ka yi in akwai dama yi, idan babu ka yi haƙuri. Saboda haka a yi wa wannan, a yi wa wannan, a ƙara gyara gidan, a fito da shi saɓanin yadda yake da. In gari ya waye a ɗauki iyali inda hali, 'ya'ya da mata, a je masallacin idi domin su yi sallar idi kuma saurari watan huɗu da liman zai gaya musu, watakila su sake samun wata nutsuwa sabuwa a wannan masallaci. Banda wannan, sahabai idan suka yi haka suka dawo daga idi, to abinda kuma suke sanyawa tsawon wata 6 shine suna roƙon Ubangiji, ya Allah ya sanya wannan ibada muka yi ta azumi ko ta amsu. Don ba kai ne ya gaya ma Allah ba dole ya amsa, ba kuma kai ne ke gaya ma Allah ba wallahi dole ma ka yadda ko baka yadda ba sai ka amsa. A'a, raja ake, kwaɗayi ake, ya Ubangiji Allah ka sanya wannan abu da na yi Allah ka amsa. Ki sanya ke uwar gida, Allah ya sanya kiyamun laili da ainihin ci da marayu, ci da ainihin miskinai, ci da yan uwa, ci da hatta mai gida, hidima da nake mai ɗoriya akan ta da, hidimar da nake mai 'ya'yana ɗoriya akan ta da, ya Ubangiji ka rubuta min lada kuma ka amsa. Saboda sabon nan suna kuka, suna kwaɗayin ina ma dai a ce Allah ya amsa. Na biyu kuma sauran wata 6 da ke zuwa, ai shine wanda sabon Ramadan zai zo, shi kuma nan suna kuka suna cewa ya Ubangiji Allah kar kashe mu sai mun samu kanmu a cikin Ramadan. Oh, la ilaha illallah. Su suna ƙoƙari ne, ya Ubangiji Allah ya ba su araran domin su bauta ma Allah. Sai na Ali yana cewa duk wanda ka iske yayi Ramadan ya kammala, bayan Ramadan kaga bai canja ba daga aikin barnarsa, ya koma yana yi, yau da an ce assalamu alaikum a sallar idi, ina jin daidai to yanzu lokaci yayi bari ya koma gidan giya, ya koma wajen mata wanda ke ba nashi ba, ya koma wajen ƙarya, ya koma zalunci, ya koma kaza, ya koma kaza. To sahabbai suna ganin Ramadan ɗin shi bai amsu ba. Saboda me? Domin duk wanda ya wa Allah irin wannan ibada ta nika ka jiki, gabbai sun juya, jijiyoyi sun motsa, watan zuciya ta kaɗu, rai ya juya, an yi kuka, an ba haƙƙi, an ba rayuwa haƙƙinta, ma'ana alƙur'ani ya shiga ya yi kururuwa ya huto. Bawan Allah, a ce a irin wannan lokaci Ubangijinka bai gafarta maka ba, to me ka so a yi maka? Saboda su a lokacinsu suna roƙon Ubangiji, ya Allah ballaguna Ramadan, ya Allah ya kai mu Ramadan sabo mai zuwa, ya Allah ka sanya da mu za a yi, ya Ubangiji Allah ka sanya da mu za a yi. A wannan ƙarshe na daren azumi na yau na ƙarshe nake cewa ya Ubangiji Allah, kai nake roƙo da sunanka na fashe na fake, wanda an roƙi ƙarshe kana amsawa. Ya Ubangiji Allah ka sanya ayyukan da muka yi Allah ka amsa. Allah ya sanya Ramadan mai zuwa da mu za a yi.
Kuma ina kwaɗayi daga wajen 'yan uwana bayin Allah sanya cikin addu'a, Allah ta'ala ya bani lafiya, Allah ya bani lafiya. Babu shakka ina samun sauƙi gaya, amma ina kwaɗayi don Allah, Allah ya taimake ni ya ƙara bani lafiya, kuma Allah ya ƙara min ilimi, kuma ya maida ne a cikin silki igiya ta masu yin da'awa fi sabilillahi har zuwa ran da zan koma zuwa ga kushewa ta. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.